Na farko tukuna, shi ciwon ulcer dama wani tsaga ne ko wani ciwo ne a cikin shimfiɗar ciki da abin da ya haɗa da maƙogwaro da ciki da kuma hanji. Kamar alal misali, bari in nuna a nan wurin. Wannan shine asalin ciki mai kyau ɗin. To a ciwon ulcer, a cikin cikin nan kaga wa'annan ramukan, to su ake kira ulcer. Su ne ramuka, su ne kaman ciwo kaman gyambo. To shine ciwon muke ce mata ciwon ulcer. Haka wa'annan gyambon da suke cikin ciki, kaga ɗaya wannan yana cikin ciki, muna kiranta gastric ulcer. Wannan yana cikin hanji, mahaɗar ciki sai ya fara zama hanji, shi muke kira duodenal ulcer. To kuma idan aka kamera aka ɗauke shi, kaga surrounding mucosa in ko surrounding shimfiɗar ciki, ka ganta lafiya. Shi wannan da ya zo sai ya ɗan rami, sai ya ɗan yi ciwo. To a duk lokacin da abinci ta je ta taɓa wurin, ko kuma a'a ba abinci ba, saɓanin haka, dan a cikin ciki ya kamata mu gane normal anatomy ɗin. A cikin ciki akwai abin da Allah ya halitta, muna kiran shi hydrochloric acid. Hydrochloric acid ɗin nan shine idan abinci ya zo shi yake breaking down abinci, you understand, digestion, sai ya markaɗa abincin, sai ya tukuna ya shiga hanji. A hanji zai a tsince nutrients ɗin, abu mara kyau, abu masu kyau kai, sai a tura mara kyau, shine ke fitowa kamar bayan gida da fitsari. Yauwa, to wannan idan abinci babu a cikin ciki, kana ɗan jin yunwa, wannan hydrochloric acid ɗin nan sai ya dinga shafe wurin ciwon nan. To idan acid ya shafa wurin ciwon nan, shi da kake jin ciwo. Shi yasa masu peptic ulcer idan suna jin yunwa, idan wato acid ɗin ya taɓa jikin cikin, shine za su ji, in suka je suka ci abinci sai su ji sauƙi. Sai suka ce kamar sai ka ji mutum yana cewa ina jin ulcer amma bana, shi yasa bana azumi, don bai iya zama da yunwa, you understand? So idan akwai abinci ba zai damu wannan ciwon ba, amma idan ba abinci sai kaga acid ɗin ya je ya taɓa shi, shine sai ka ji wannan ciwon. Yanda mutum zai gane yana da ciwon ulcer shine zai ji wani ciwo a cikin ƙirjin shi. Mafi yawanci ba a ƙirjin per se ba ne, a ƙasan ƙirji ne, kuma mahaɗa da ciki, wani lokaci da yana zuwa har gadon baya. Sai ka ji kana da wani ciwo kamar zafi, kamar ƙunar wuta. Haka wasu za su ce maka, wasu kuma su ce maka kamar an cake su da wuta ne. To shine za ka ji kamar kana da alamar ciwon ulcer. Yunwa tana kawo ka ji abin da muke kira dyspepsia, amma ba wai yunwa tana kawo ulcer ba. Ku gane bambanci. Dyspepsia ita ce wannan jin abin nan da kake ji na ciwon ƙirji. Idan ka ji yunwa, cikinka ya rarike ba komai, to wannan acid ɗin nan sai ya samu, sai ya dinga shafan, ya dinga ɗan yawo a cikinka, sai ka ji wani ƙuru. Haka kawai ma in baka da ulcer, ai kana jin yunwa, kana jin wani abu a cikin cikinka. To balle in dama kana da wani ɗan ulcer ka, wani ɗan ciwon ka, to sai ya shafa shi. So yunwa ba ta kawo ulcer, amma idan kana da ulcer, yunwa tana tada ta. Eh, shakka babu yara suna yi, amma yawanci a yara functional dyspepsia ne. Yawanci idan aka leƙa aka gani, ba irin wannan ulcer na ciwon ba ne, irin na yunwa ce. Ya ɗan yaro ya ma ke ce mishi baya iya riƙe yunwa, sai wannan acid ɗin ya taso sai ya ji wannan dyspepsia ɗin nan. To haka, ko kuma yana da wata damuwa a baya, yawwa. Suna iya samun ulcer ma, amma it's not very common. Ana iya gadon cutar ulcer. Yana daga ciki, in iyayenka suna da shi, 'yan uwa suna da shi, it's a risk factor, kana iya samun ciwon ulcer.